Gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin.
Jama'a, ya fita ta can, ya dawo. Muna da kabilu daban-daban a ƙasarmu Najeriya, amma da dama daga cikin mutane ba su san irin yana yi ma kowane kabila cakulkuli akan ya san muhimmancin wato aladun da suna da shi a kowane lokaci kuma kowane Durba. Ni ne Abdullahi Baba Yusuf Dan Yamri Hasawa nake jagoranta shirin. Kuma kamar yadda kun sani, a kowane Durba din akwai abokiyar aiki wanda tana da suna barkatai, wanda zai ku iya ce mata Asita, zai ku iya ce mata Esther Liman Biya, zai ku iya ce mata Professor, Barrister, Doctor, duka a lokaci guda. Amma bai zai ku ji mutuwan cerikin a bakina ba. Ku tabbatar da cewa ana tare, amma dai bari ku ji daga bakinta.
Sannunku da warhaka, masu kallon mu da masu sauraron mu. Sunana Esther Liman Biya ne. Ya riga ya faɗa sunana ko, amma ya ce a ji daga bakina. Ya faɗa ko.
Ni dole zan faɗa suna Saboda ni
din. Gashi ya faɗa, ya ce. Inyamirin nan, ina gan kamar za mu deporting ɗinka daga nan arewa.
In ji wai. Ke Buju ne, asalin Buju Baranzan. Ke mene daɗi?
Ba zan faɗa ba.
Yi haƙuri, don Allah, yi haƙuri, yi haƙuri. Wallahi.
Gaskiya matsala.
Yana da matsala.
Ya fi na gidan haya.
Ya fi na gidan haya, wallahi.
Face me I face you.
Haka ne Allah ya yi ni.
Ka san gidan haya, face me I face you? Matsala, akwai matsala sosai.
Gaskiya gangare da matsala ne wallahi. To, Asita, duk da cewa kin yi magana Ibibio wannan, sai na tuna da cewa mun yi ma masu kallo da saurare alkawari cewa zai mu wato ci gaba da tattaunawa mu da Prince na Ibibio wannan da ya shiga cikin shirinmu Durba biyu da sun wuce, amma kuma yau din ma an samu tunguruda. Kin san tunguruda? Haba, Asita.
Ban san tunguruda ba daga kai sai.
An samu mudurgusuwa.
Mudurgusuwa.
An samu mudurgusuwa ne. Wato abu da ana ce tunguruda ko mudurgusuwa. Wato an dan samu ankasi.
Ankasi?
Ankasi. Wato bai samu shiga cikin shiri din ba. To amma dai har wala yau ba mu yi kasa a gwiwa ba, saboda wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, Asita, muna ƙoƙarin ganin mun kawo ma masu kallo da saurare abun da suna so.
Kwarai.
Daluba mai sani, wanda yana sani makaman aiki har yanzu tana cikin shiri din, wanda da ita zai mu walwale jelen da ta bawa a kan mauludin da muka sa a yau, zai mu tattauna a kai. Amma kafin a je kai, bari mu ji cikakken sunan, ba za a ce mata bakuwa ba ko?
Bakuwa ce.
Bakuwa ce, amma kuma yar gida, tunda ɗalibi ne mai sani makaman aiki a gida din. Ko? An ce idan mutum ya zo gidanka sau ɗaya, ya zo sau biyu, na uku ba bako ba ne. Balantana kuma mutum ne da
yana da special kwano.
To amma dai Ka faɗa musu cikakken suna din.
special kwano, special spoon.
To, assalamu alaikum. Sunana Hafsat Abubakar.
Sunana Hafsat Abubakar. In ka kira Hafsa wannan, ina ji daɗi fa. Kin san dalili? Ba wai an ce mangori wasa kanka da kanka. Kin ji karin magana wannan ko? Ki riƙa ɗauka Hausawa fa. Mangori wasa kanka da kanka.
Mangori wasa
Haka ne ko, Hafsatu? Mangori ki wasa kanka da kanka.
Mangori.
Ba mongo ba, ba mangoro ba fa.
Mangori.
A'a, mangori ki wasa kanka da kanka.
Kanka.
Asita, kin ga ni jikan Hafsa ne, kuma yaron Hafsa, kuma dan Hafsa, kuma mijin Hafsa, kuma yayan Hafsa, ne Hafsa, da Hafsa, ki bayar da kanka zai a yanka. Hai, Chineke mee. To, Hafsatu, muna sake maka barka da shiga cikin shiri din, tunda ba shine na farko ba, amma dole mu maka barka da zuwa din. Ya ƙoƙari, ya hanya?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Na ji pastor yana yi maka magana, wai an kawo maka rago. Yana yi maka magana. Wato pastor na lura yana son kai kenan. Yana ce Wai an kawo mata rago.
shi ne wai an kawo mata rago?
Baki ji abu da pastor ya faɗa ba? Wai an dai kawo maka rago ko? Kuma kamar ya san wato abu da zai mu tattauna a kai yau. Asita, kamar yadda masu kallo da saurare sun sani, duk da cewa maƙasudin kirkira wannan shiri shine wato muhimmancin kabilun da muna da su a Najeriya, da kuma yadda zai a ci gaba da samun haɗin kai a tsakanin kabilun. So, amma kuma ba mu tsaya nan ba fa, Asita. Lokaci bayan lokaci muna taɓa nan angle din, mu taɓa nan angle din akan al'amuran yau da kullum. Idan wani abu ya dumfaro, to muna shiga cikin abu din mu yi cakulikuli, sannan mu walwale jele da tabawa akan hanyar da zai a samu a gudu tare a tsira tare. Haka ne? To, sallah dai yanzu, Asita, saura kwana 3 zuwa 4 dai haka, in between wannan lokaci za a gudanar da bukukuna, wato bikin babban sallah, wanda yanzu haka duk inda ka shiga a kasa zai ki ga ana ta hada-hada ragunan da zai a yanka na sallah wannan, wanda in muna da, wato in muna da rai, in Allah ya kai mu.
Muna nan da rai.
To, abu da zai mu tattauna a kai shine irin wato abu da yana faruwa a daidai irin wannan lokacin, wanda zai ki gan idan aka ce sallah ya zo, misali Asita, a irin wannan lokacin mutane suna kukan rashin kuɗi a hannun mutane, magidanta wanda suna da iyali. Kowa zai ki ji ba kuɗi, ana fama da kaza da kaza da kaza. To ba lalle ne kowa na da ƙarfin da zai yi abun da wannan ya yi ba. To menene yana faruwa a cikin gidajenmu? Abun da yana faruwa da mata waɗanda suna matsa ma mazajensu akan dole sai an yi musu abu.
Abu kaza kaza.
Watakila daga ƙaramin sallah zuwa babban sallah yanzu bai wuce wata 2 ne ana yi. Amma idan an yi maka hidindima a ƙaramin sallah din, mutum sai ya matsa ma mijin shi, dole dole sai an yi ma yara na dinki. Watakila mai gida ɗin nan ba shi da cikakken 1000 a cikin jilifun shi ba. Amma sai a matsa mishi, sai kamar yadda yayan Tanko ya suka yi kayan sallah, kai ma sai ka, musamman a gidan haya.
Kai, kai.
Musamman a gidan haya, zai ki ga face me I face you, ka kalle ni in kalle ka, irin daki nan da yana kallo. To a wannan daki din an leka sai an ga an kawo rago. Da an kawo rago, wancan daki din sai ba rago din. To wanda ba shi da shi sai ya matsa ma mai gidan sai ya yi abun da wannan ba shi da shi. Asita, bari mu je kai tsaye ga Hafsatu. Hafsatu, kamar yadda mun yi bayani akan wato masu gida, mata su matsa ma mazajensu akan sai sun yi abu dole. Ya kana ganin wannan ɓangare, musamman ku ne mata din, irin abubuwan nan da kuna yi, kuna ganin zai haifar da yaro wanda yana da ido?
Ba zai taɓa haifarwa ba. Amma in ka ga mutum ya sa ma ran shi dole sai an mishi abin da aka yi ma wani, to ina ga in kina son a yi miki irin wannan abin, to ki yi ma kanki in shi ba shi da shi. Kaga ko da kin fito, za a yi tunanin eh, tabbas shi ɗin ya miki. Amma mene, duk wanda yake da dai hankali da tunani a yanayin da muke ciki a yanzu, dan ba a yi miki ba, Ba na tunani akwai wani matsala da zaki tayar, saboda kowa ya san yanayin rayuwar da ake ciki yanzu. Matsi, wasu da dama suna ɗaya daga cikin wanda ba su da aikin da za su yi su samu. Idan da kin kasance an miki an miki ɗin, a yanzu dan ba a yi miki ba, ina kaman za ki iya haƙuri da hakan. Tunda mene, kaman a ce rayuwa ne, tun kana yaro za ka ga ka zama babba, daga babba ka zama tsoho. To haka samu yake, za ka ga wani ya taso daga farko ba shi da shi, daga ƙarshe ya samu. Wani kuma ka ga daga farko ɗin yana da shi sosai da sosai, amma fa daga ƙarshe kuma komai ya ƙare.
Ba yi da shi.
Yauwa. To amma me, ragon sallah da ragon da aka ci a baya da naman da aka ci duka iri ɗaya ne.
Har kaya ma, kayan sawa ne sallah. Eh.
Duka nama nama ne, sutura shi ma sutura ne.
Mm.
Duka iri ɗaya ne. Zai iya yiwuwa ma kin saka suturan da a da a sallan ma baki sa shi ba.
Mm.
Wanda kika saka a da ya fi tsada ma akan wanda kika saka a sallah.
Mm.
Tsada. Amma ni ban ga abin tashin hankali don a'a wai baki ci naman sallah ba ko kuma a'a baki ba a yanka miki ba. Rago ba rago ai ba shi ne sallah ba.
Mm.
Ni a tunanina ki sallah lafiya, samu abin da kuka ci a ranar. Abinci dai in an ci shi zai iya yiwuwa ma ba za ki ci abincin haka babu naman ba.
Mm.
Kin dai miyanki da naman, alhamdulillah ya isa, amma rago ba shi ne sallah ba.
Ba zai yiwu ba.
Idan Allah ya buɗa za a iya samun rago.
Mm.
Amma kuma in bai buɗa ba fa, dole ne za ki haƙuri da rago.
Mm. Mm.
Duk nama sunan shi nama, sutura sunan shi sutura.
Mm. Mm.
Akwai wanda ma a yanzu yana gadon asibitin ma da bai san inda hankalin shi yake ba. Da za a ce yau da rago da lafiya wanne kake so, ba zai zaɓi rago ba. Zai ce ma a ƙwaƙwalwar shi shi a manta mishi da sunan wani abu wai rago.
Mm.
Ƙwarai.
Mm.
Mu kai sallar lafiya shine ma abin so a yanzu.
Mm. Mm.
Kafin ka kai lafiya, kana gidanka lafiya, ka je sallan ka dawo lafiya, ka samu abin da ka zuba wa cikinka.
Mm.
Kayanka ka wanke ka goge, wani ma wallahi ya manta wannan kayan.
Mm.
Bai ma tuna da shi kana da shi ba, in ya sa shi za a iya tunanin sabo ne.
Sabo ne.
Mm.
Na sa abuna, na fita na kama hanya na je inda zan yi, na ziyara da zan yi a gidan da zan je, wataƙila zan iya cin naman da ma a gidana wataƙila ban ci ba. Saboda duk wanda ya layya ba lallai ba ne ya ci nama yanda yake so. Wanda ma bai yi layyan ba ya fi wanda ya layyan samun nama.
Mm.
Amma ni a ganina,
Wato layya saboda ana yin ibada shi yasa mutane na jajircewa a kan wato su ga sun yi din.
yauwa, ka bayar kuma yauwa. Tabbas kuwa.
To.
Amma ni a ganina an saba yi da an yi an yi an yi, dan a wannan karan ya kasance babu ba a yi ba, ba zai kasance matsala ba.
Hafsatu, da yawa daga cikin irin wannan matsaloli din ya fi faruwa a irin gidajenmu ne Malam Shehu.
Hmm.
In an ce Malam Shehu gidan talaka, irin kamar yadda mun faɗa da asita, gidan da yana nan face me I face you. Ki ana kallo a nan, wancan na kallo. Yanzu idan ka kalli yasunka duka ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya.
Menene ya sa mata ba sa kallon yasunsu kafin su yanke hukunci akan irin wayannan abubuwa din? Lalle wani zaki gan yana gidan talaka, amma wannan ya fi wannan samu, wannan ya fi wannan samu, wannan ya fi. A daidai lokacin da wannan yana da ƙarfin da zai laya din, wannan ba shi da shi. A daidai lokacin da wancan ya samu dama yi, wancan ba shi da shi.
Wancan bai da shi.
To me zai hada su matan nan? Ko sun fi son irin abu nan da yana ce sallah zai wuce zai bari wawa da bashi. Eh, asita, ka zo ka masa ma mai gidanka ba shi da kuɗin da watakila ma yara din ba a gama kammala biyan kuɗin makaranta ba.
Makaranta kuwa.
To amma kin masa ma mai gidanka wai dole sai ka yi mun dinkin sallah.
Sai kin sa. Haba.
Bayan fa mata nan da kuna gani da yawa, duk da fa maza din ma akwai masu matsala din.
Mm.
Eh, maza din mu ma muna da matsala.
Ƙwarai.
Da dama daga cikin mazajin zai ki ga ba sa yi ma mata su dinki din. Wani sai sallah yayi zai su yi ma mata din dinki.
Masu dinki.
Idan aka ce wannan matanka ne kawai daga kin doka tuwo kin bata, shikenan da ka samu banda shi ba magana. Idan Allah ya yi sara maka kana da kuɗi, ka yi mata abun da zai ta ji daɗi mana.
Ƙwarai, so that
To abun ya zama to kaman gasa ne. Maza din da yawa daga ciki ba sa yin kayan sai in aka ce sallah yayi, koko idan zai a yi buki sai a yi dinki din. To shi yasa idan ita kuma mata din ta sira ta yi zuru da idonta tana jira sallah din ya zo. Idan sallah din ya zo ba kaya din, sai ki ga abun ya haifar da matsala tsakanin su.
zama matsala. Ƙwarai.
Amma na kamar zike ma Hafsatu tambaya ne.
Eh, ina son tambaya ne na ce ba. Dole ne sai an sa sabon kaya ranar sallah?
Ba dole ba ne.
Mm.
Ga wanda yake da hali zai saka.
Mm.
To.
Amma ga wanda bai da hali, yauwa, yana da kyau.
Yana da kyau, yana da kyau. Mm.
Amma ga wanda bai da hali, Ba lallai ba ne.
Mm. Ba lallai ba ne.
Ba lallai ba ne. Saboda mene? Ni fa a sutura gani nake yi atamfa atamfa ne, sauran duka kaya ne, sai dai mene, bambancin kuɗi da bambancin sabunta. Saboda mene, abin da aka taɓa sawa daban yake da wanda ba a taɓa sawa. Abu mai sabon abu yana da daɗi, amma in baka da halin hakan fa, Sai kai haƙuri.
sai ka wanke sofo din. Wani sofo ma yanzu kaman ku mata da kuna kowane buki zai ka yi anko, da ankon auren kani, abokin tataba kunin jika, makotan gidan baban baban abokin babanki, sai a yi anko. Duka da wanda ba dangi iya ba na baba, a'a, kawan kawan abokiyan kanwan kawan kakan jika tataba kunin abokiyan kawanki shine zai yi aure. Amma a wannan aure din sai ki ce wai saboda kawanki zai ta yi anko, ke ma sai ki. Me zai sa iri anko anko nan da kuna tarawa ba zai ku yi amfani da shi ku wanke ku goge wani kaya ma ba san ka da shi ba? Kai ko an san ka da shi, yanzu da ka yi shiga hijabi wannan, ba wanda ya san mene yana ciki. Ka wanke abunka, ka yi zo tabarkala masha Allah, ka yi, ba wanda zai ce sai ya bincika ya ga Hafsa ka yi kayan sallah ko ba ka yi ba.
Gaskiya.
Wani kira zai kai ma matan nan dai saboda a gudu tare a tsira tare fa, a Hafsa, saboda ana cikin yanayi, repli, ana cikin yanayi gari wannan, ana ji a jika, wallahi tallahi. Don haka mu ba kanmu shawara saboda gudun gutsiri tsoma. Menene gutsiri tsoma? Ya zamanto cewa an masa ma miji, ya je ya yi rance, ya je ya siya abu, ko ya siya rago bashi, ko ya dinki bashi. A karshe bayan sallah din ya wuce, a zo yana yi hama, a zo kon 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 kon, sai ka ga mai gida ya yi haka yana, "Dole ki ce bana na." Daga karshe ka ga mutum ya shiga karkashin gado saboda yana boye. A sita, wannan gaskiya ne. Ya kamata mu kara ba mutane nan shawara a Hafsatu, saboda ganin dai a gudu a tsira tare. Daga bisani sai mu ji ta bakin al'umma, saboda na ga suna ta kiran waya ko, Asita?
Suna ta kira.
Ni a tunanina dai gaskiya, a wannan marar da muke ciki, ba na tunani akwai wata mace da bata san abin da ake a yanzu ba.
In ji we?
Eh to, gaskiya.
Ina ce ni ne mangori wase kanka, ashe ke ne ma mangori din. Yanzu dai abu da ya kamata, bari mu je ga masu kiran waya, ala shi idan mun ji ne nasu sai mu harhada mu tattare namu nan mu wuce ko? A nan akwai 09065143666, sai 99 a karshe. Ke ka asta?
Za ku iya kira 08145687335.
To, a rage akwatin talabijin din don Allah.
Yawwa.
Ba wai yauwa ba, ka tabbatar da ka rage.
Na rage shi.
To, muna jin ka.
Ina hande.
Nwanne m.
Kedu maka ahịa?
Nsogbu adịrọ.
Chere bi na girma.
Onye Hausa abi onye Igbo?
Ina onye Hausa mana.
Okay, biko ọsịsọ, time.
To, to, to. Ma, sunana Comrade Yakubu Abdullahi, na kira ka daga cikin garin Rigasa, ana kira na Comrade Yakubu Mai Son.
To, my son, muna tare da ke a gurguje. Kin ji mauludin da mun tattauna kai?
Ji maudu'i, gaskiya Allah saka muku da alkhairi. Kun kawo maudu'i, gaskiyar magana halin da ake ciki a yanzu, za mu iya cewa ya kamata a ce mutane sun gane cewa rayuwa ya riga ya canza. Babu kuɗi a gari, kowa da kowa yana buƙatar ya ga ya samu abin da ya sa a baki ne. Ba ma magana a ce za a sa kaya, sabon kaya ba a je awo ko wani abu. Rayuwa ya riga ya canza. Matanmu na gida sun sani, amma akwai wanda su ban san haka ba. Amma ina son ka gane cewa akwai wanda kila suna da shi ne ba sa so su yi. Akwai wanda kuma su a babu ne yasa ba za su yi ba, amma kuma su mata suna ganin ai duk yadda za ka je ka nemo a zo a yi saboda a fita kunya. Kuma wannan ba fita kunya ba ne, sa kanka a kunya ne.
Kwarashi, kwarashi.
Don haka duk abin da za mu yi a rayuwa mu tabbatar mun yi ma junanmu adalci. Kana da shi daidai gwargwado kamar iyalanka su ji daɗi. Kai ma za ka fi jin daɗi idan Allah ya sa ka wadata iyalanka. Idan har baka wadata iyalanka ba kana da shi, Allah zai kama ka lokacin da kai baka yi tunani ba. Da haka su ma mata idan suka tabbatar mai gida bai da shi, ya haƙuri, Allah zai kawo lokacin da zai yi musu idan har mai zuciyar yi ne. Da haka wannan shine nawa shawarar zan bada, gudunmawar zan bada. Daga ƙarshe ku tashi lafiya, Comrade Yakubu Mai Son daga cikin garin.
To mun gode, Comrade. Allah kai ka gida aljana. Ai ko Comrade ya yi kokari wallahi. Wato To abu da Comrade ya fada, ya yi wani magana akan cewa wato watakila, alo.
Salamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
Ina muku barka da warhaka.
To, mu ma muna yi maka barka da shiga cikin shirin. A'a, wane ne? Ka yi magana mana?
Kuna tare da Amina daga Kura.
To, Amina daga Kura, muna kin ji abu da mun tattauna a kai ko?
Eh.
To, a gurguje wani guduma zai ka bayar a cikin shirin?
Na'am?
Wani gudumawa zai ka bayar a cikin shiri din akan abubuwan da mun tattauna?
Gaskiya dai ya kamata mace ta nuna haƙuri in mijinta ba shi da shi. In tana da halin taimaka mai ma ya kamata tana taimaka mai.
Wannan shine. To, shikenan. Don Allah, ki gaishe mun da Alhaji Abu Kura.
To zai ji.
To, mun gode.
Mun gode.
Aha. To kin ji ita wannan ta yi ba da shawarwari a kan wato ya kamata mata su taimaki mazajensu. Kuma wannan point, me ana ce point da Hausawa? Wannan doka.
Hello.
Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malamai, barkanku da aiki.
To, barkan ka dai kai ma malam.
Yawwa,
To, a gurguje, ba lokaci.
A gurguje, ka san shi mai gida, ka san yana.
Me sunanka tukuna?
Rabi'u na Bilki kuka ba a yin ka da yare Barnawa.
Kai, Malam Rabi'u kuka ba yin ka da yare. To, muna jin ka.
Ka san namiji in yana wa mace, muddin ta ga bai mata ba, to wallahi ba za ta ɓata rai ba, saboda ta san muddin yana da shi zai mata.
Eh, kwarashi. Kwarashi. To mun gode, kuka ba yin ka da yare. Wato Asita, duk abun nan da bari dai mu doka guda ɗaya ko? Abun da mutane suna fada, kowa yana magana akan gaskiya kan shi ko?
Wai ya saba yi mata, ai in bai da shi za ta gane.
Haka ne, mata, ai abu da kuna. Alo. Alo. To, ba ma jin ka nan, doka mana Asita.
Hello.
Hello. Hello. Alo.
Yeah. Hello.
Wato sun doka ne fa.
Network ne.
Okay. Network ne ko?
Network ne.
Okay. To kin ga abun da sun yi magana a kai. Alo. Alo.
Hello, barka da warhaka.
To barka ka dai, muna ji, kai ne na ƙarshe.
A gaskiya sunana Kamal.
To Malam Kamal, daga ina?
Daga nan Kaduna.
To Malam Kamal, ba mu naka gudumawa gurguje saboda lokaci.
Gaskiya shawaran dai da zan bada, duk wanda bai da hali sai ya yi haƙuri, in dai Allah ya kai ya nuna mai yana da rai yana iya.
To mun gode, mun gode Kamal.
Shi ne kawai shawaran da
Ai wannan shawara ne mai kyau, kadan kuma mai amfani ko? Asita, yi haƙuri na kira ka da sunan matana. A Hafsatu, yanzu a ƙarshe wani shawarwari zai ka ba 'yan mata irin ku wanda su kuma ana masa ma samari akan sai an yi abu nan dole. A ƙarshe wurin masawa din na wani abu sai wanda bai kamata ba ka ga yana biyo baya akan dai wannan kayan sallah din.
Eh to haka ne. Amma ni a tunanina ko kuma a shawaran dai, idan ko da a ce saurayi ne ko miji, in har yana ƙoƙari yana yi a kowane lokaci, wannan karan sai aka samu akasin hakan bai yin ba, me ya kamata? In har a ce mijin ne ma, ke kina da shi ki tallafa mai. In kuma saurayin ne, hakan ba shi ne zai baka.
Wato kun goya baya a ringa zuwa wurin samari su yi kayan sallah kenan?
A'a.
Ah, ga abu da ka faɗa kenan. Abu da ka faɗa kenan.
Miji ka tallafa mai.
A'a, mu faɗa gaskiya, in dai ya nuna cewa yana so ya aure ki ne, iyaye sun sani, ya yi miki kayan sallah.
Asita. Asita, How many times I call you?
Akwai laifi? Three times.
Three times. To na raba ka. Daga zuwa kayan sallah wannan, in sai ka yi mun wani abu kuma zai ka ji wani result ya fita daga daban. In ji we.
Ai shi ne na ce maka in saurayin ne yana yi bai miki ba, shi ma a dalilin haka, ka a dalilin kayan sallah ki ce yau na rabu da wane, duk ba shi ba ne.
To Asita, ka yi sallama da masu kallo da saurare.
To masu kallo da sauraron mu, shikenan, abin da za mu iya mu faɗa yau, abin da za mu ce muku kawai shine ka yi yadda karfinka yake, ki yi yadda karfinki yake.
To masu kiran waya, muna ba ku haƙuri, sai waya din sai bugawa yana yi, lokaci bai zai ba mu dama dokan wayoyinku ba. A nan muke cewa duk wannan abu da muka tattauna a kai, musamman wurin bin komai a hankali, da fatan zai a bi shi domin a yi sallah cikin koshin lafiya ba tare da an yi sallah an bar mai gida da bashi ba. A madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabanninmu na wannan gida tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, a madadin bakuwan da ta shiga cikin shirin, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo.